Zuwa Hausa Romance Channel, ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jami'a ce kashi na 8. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku da yake zuwa muku a wannan tashar mai albarka. Da wannan nake cewa idan kai ko ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a bayan masu sauraro. Buɗe baki ya je magana kamar daga sama ya ji an falla mai mari ta hagu ta dama. Sai da ya sujjada a ƙasa fuskarsa ta da kudu ta habawa jiya tamkar an barbaɗa mai barkono. Anti Jidda tsoro ne ya mamaye ta. Sai uban zara ido take tamkar kittawar ido, haka abin nan ya faru da Sani. Buɗe baki ta za ta yi magana ta ji saukar bulala a gadon bayanta, ba shiri ta gantsare tare da zuba uban ihu kai ka ce kwakule mata ido ake. Momi tashi ta hankalinta a tashi ta kalli Adiyan ta ce, "Adiyan, maza ki je ki kirawo liman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawu Sani tashi yayi yana cire babbar rigar sai ce, "A'a, ba sai an kai kiran liman ba, tafiya zan yi." Yana ƙarasa maganarsa ya ƙara ji an kifa mai mari, a guje ya fita yana numfashi. Domin wannan dukan da aljanun suka yi mai ba ƙaramin shigarsa ya yi ba. Yana fita ya ci karo da mai bawa shukoki ruwa, yana riƙe da mesa yana bawa shukoki ruwa. Rungume shi yana cewa, "Don girman Allah ka taimaka ka kashe min wutar da take ci a fuskata. Wallahi ji nake kamar na saki kashi a wando." Da sauri ya saki mesar hannunsa ya ture Kawu Sani domin a zatonsa hauka ya fara yi. Ganin Hajiya Kula a guje, shi ma Murtala mai ba wa shukokin ruwa ya zuba a guje ya bar gurin domin yana kyauta zaton duk yadda aka yi akwai abin da yake faruwa idan Alhaji Sani ba haukacewa ya ba. To ba shakka akwai abin da ya ɗimauta shi, shi da Hajiya Kulu gwara ya yi ta kansa. Saboda duk abin da ya razana waɗannan jarababbun mutanen masifaffu, to shi ne ƙaramar zuciya zai iya kashe shi ko ya kamu da wani ciwon. Gwara ya gudu Alhaji Sani da yake da shegen taurin kai da kafiya. Ranar sadaka ukun Alhaji Mansur suna cin abinci, haka ya dinga bi yana karɓar kwano a hannun mutane yana cewa lada ya isa haka. Su da raɗaɗin mutuwa mutane da wage baki suna cin abinci, musamman ma waɗanda ya ga ba su da shi, har da danƙo ya dinga yawo akan mutane yana baza babbar riga. Haka kowa ya tashi da baƙin cikin Alhaji Sani, ba irin baƙar addu'ar da ba a yi mai ba. Wata Jidda riƙo rigar Alhaji Sani ta ce, "Yaya, ina za ka? Ka tsaya mu tafi." A fusace ya doke hannunta cikin ɓacin rai ya ce, "Kulu, ban taɓa sanin ke ‘yar kutumar uba ba ce. Billahi lazi sai dan bura ubanki Kulu, kin san haka gidan nan ya koma kika kira ni? Ni wallahi Allah da ma ke suka dinga kifa wa mari da da sauƙi, banda sha'anin aljanu ni ai ɗan gayyata ne. Ke kan uwar gami ya kamata su kakkarya miki ƙashi. Shegiya, wallahi kin cuce ni Kulu. Ji nake fuskata kamar ana barbaɗa min barkono." Sakar baki Anti Jidda ta cikin masifa ta ce, "Haba ya yi Sani, wannan wani irin cin mutunci ne, baka ga dukan da suka yi min ba, ni kaina da na san haka za ta faru, zan zo ne, naga duk wannan bala'i kai ka jawo mana ka ce mata mai zuba mutanen banza. Ba dai a sun ban in ma karuwar Chicago zai auro daidai da shi, wallahi ba abin da ya dame ni. Ni ita ma kanta Rafi'a zan ce ta fita a sabgar gidan nan tunda Zainab ta fara yi mana turan aljanu. Kar wata rana na waye gari na ganna a tsakankanin tukwane rai yayi halinsa. Aljanu ba jin wuyar kisa suke ba." Zaro ido Kawu Sani ya ce, "Kai Kulu, karuwa fa kika ce?" "A'a, wallahi dole na tsaya tsayin daka in zaɓa a sin mace ta kai. Don wannan abin ya faru sai ka ce shikenan na fita daga sabgarsa. Kar ki manta fa ɗan uwanmu za mu duba ba waccan ƴar baƙin cikin mai mugun hali ba." Bai ƙarasa zancensa ba ya ji saukar duka a bakinsa. Da sauri Anti Jidda ta ja baya ta ce, "To haka abin yake, wallahi na tafi gidana. Daman mijina bai san na zo ba. Ya san ka gudu ya yi Sani, sun fusata ka fusata su." Jidda an duma mata dundu a gadon baya da sauri ta fito a guje tana cewa, "Idi, Idi, zo ka mai da ni gida. Wayyo Allah na, na tuba, ka yafe mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rafi'a da sauri ta fito tana cewa, "Mama, mama." Jin maganar Rafi'a da sauri Anti Jidda ta shiga mota domin ba ta ƙaunar abin da zai tsayar da ita. Babban burinta ta bar gidan nan. Gwara duk maganar da za su yi to fa su yi ta a waje. Idi shiga yana cewa, "Hajiya, ko ba da Rafi'a za ki tafi ba ne?" Cikin wahala da ciwon bayan ta yake mata ta ce, "A'a Idi, Idi, ka yi wa Allah ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Yau ina ganin bala'i." To ya ce yana yin hon security ya buɗe mai gate ya fita a guje.
Da sauri Rafi'a ta ja burki ta ce, "Kawu Sani, don Allah zan bi ka ka sauke ni a gida." Shi dai bai ji ta ba, banda rawar sanyi ba abin da yake. Ya harɗe hannuwansa a ƙirji, haƙoransa sai ruwa suke da juna, suna ba da wata ƙara mai wani irin sauti. Taɓa shi ta ai kuwa maimayo wani uban ashir ya ce, "Ba inda zan kai ki, wallahi ki shaida wa Kulu, ba ni ba ita. Ni anya koma gidan yaya Mansur ta kawo ni, ke ina nake nan, ni fa ba tun yau ba na fahimci bakin iyaye ke ɗawainiya da Kulu da na maƙota." Me Rafi'a za ta yi idan ba dariya ba? Cikin dariya ta ce, "Kawu Sani, da kanka fa ka zo, ba wanda ya kawo ka." "Ƙyale shi umancin Kulu, ba mamaki kiran ne ta saka aka yi mu." Ya faɗa yana tafiya ya bar babbar rigarsa a gurin. Sosai Rafi'a take dariya tana bin Kawu Sani da kallo har ya bar gurin. Komawa cikin gidan tai tana dariya sosai, abin yake bata dariya. Yau mama da Kawu Sani da suke kamar tab da taya sun rabu a dalilin dukan aljanu. Ha ha ha, cikin nishaɗi ta shiga cikin falon domin gwara da haka ta faru. Kawu Sani da mama sun hana kowa sakat. Jin aman muryar Asim yana faɗa, gabanta ne ya faɗi, ta dafa ƙirjinta ta ji numfashinta yana sama yana ƙasa. Wace mai rabon ƙaddara ce za ta saka ta auri Asim, mutumin da ta daɗe tana yi wa kanta tanadinsa? Lalle yanzu ainihin wasan zai fara. Wallahi wallahi sai ta nuna mata ita bata isa ta yi gogayya da ita ba. Jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kowace ƙwarya akwai abokin birninta. 'Yar ƙauye, bararoji masu zane a fuska. To abin mamaki ma duk wayewar yaya Asim ya yarda ya auro 'yar zaman riga a cikin daji kidahuma 'yar ƙauye ba gidajiya. Duk yadda aka yi wannan auren akwai lauje cikin naɗi. Amma haka kurum da kuɗinsa yana da damar ajiye mace har guda huɗu da ƙwarƙwara. Babban mutum ya tashi ya auri bararoji, to me ya saka momi ta amince da auren? Anya kuwa ba wata gadar zirar suka ƙulla ba? Sai ta kanta ta ganin kowa ya zuba ido yana kallonta, shafa fuskar ta ta jin ɗumin hawaye, waskewa ta ta zauna ta fashe da kuka. Asim ya ce, "Ki rufe mutane baki." Sai tana ƙara sharar ƙwalla sosai, wannan magana ta bigi zuciyarta. Momi ta ce, "Haba Asim, ka daina wannan halin." To kawai ya ce ya fita. Addiyan cikin zumuɗi ta ce, "Yaya zai yi aure momi? Ba ni waya na faɗa wa yaya Sidan da anta Ahlan." Cikin jin daɗi momi ta ce, "Ni zan kira su da kaina." Anisa da har yanzu ta kasa gane a wace duniya take, sai sakin ajiyar zuciya take yi ta ce, "Momi, kin amince ya aure ta kenan?" Momi ta ce, "Anisa, in har 'yan mutunci ce, me zai hana ni?" Zaro ido Anisa ta yi ta ce, "Momi, bararoji fa zai auro ya kawo mana cikin gidan nan." "Haba momi, ai gwara Afiya, ita dama wayewar ta ce ta yawa, amma wallahi wannan sam yaya bai zaɓo daidai da shi ba. Momi, kalli irin tarin ilimi da wayewa da dukiya irin ta yaya, ya ƙare da auren bararoji. Haba haba momi, yar talakawa fa mara aji. Yanzu ko wani abin ya tashi za mu tafi Dubai, ba fa za mu iya jerantawa da su ba, abin abin kallo zai zama kash, amma wallahi abin nan bai tsari ba." Ta ƙarashe maganar ta cikin ƙunar rai. Momi ta ce, "Kul kar na ƙara jin wannan zancen a bakinki, da talaka da mai kuɗi duk Ubangiji ne ya yi su, kuma haka ya ga kayi mai. Sau da yawa wata wayewar matsala ce, ni wallahi wannan duk da ban ganta ba sai hankali na ya kwanta da ita. Idan alkhairi ce a gare sa, Ubangiji ya bashi." "Momi, alkhairi ba kika ce? Kai wallahi idan na rantse ba zan iya kafara ba, wannan ba alkhairi ce a gare sa ba. Mata nawa ne suka ce suna son sa? Ba mamaki surkulle ta mai irin na Fulani. Ni ban ma yarda a makarantar su take ba. Ba mamaki fura da nono take kawa cikin makarantar." Rafi'a kuka ta fashe da shi ta ce, "Ai gashi nan ya bar ta cikin gida, sai tafi ya ɗauko ta dawa." Wata uwar harara Hanisa ta watsa mata ta ce, "Ke ban kasa da ke ba, da momi nake zance ne." Rafi'a ranta ne ya ɓaci ta ce, "Wai ke me kika ɗauki kanki ne?" Anisa a fusace ta juyo za ta yi magana, momi ta ce, "Anisa, ya isa haka, ba na son jin komai, don Allah ku yi haƙuri. Yawa masu ganin hanjin juna, idan kuka haɗu ba kwa jituwa, ku zauna lafiya mana." Kowace zumburo baki ta momi ta girgiza kai ta ɗauki wayarta. Nan ba a halanta nemo ta danna mata kira, har ta katse ba ta ɗaga ba. Za ta ƙara kiranta, kiranta ya shigo wayarta. Momi sallama ta tana cewa, "Mutanen Turkiyya kun yi likimo abinku." Amsa sallamar ta tana dariya. Ahlam ta ce, "Kai momi, ni da kullum hankali na yana gida, ji nake kamar na dawo, to ya jikin naki?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Alhamdulillah, ta yi wa Allah godiya, Ahlan da sauƙi." Jin daɗi Ahlan fai ta ce, "Masha Allah, ya siya ya Asim da auta?"
Momi ta ce, "Duk suna lafiya, Asan ya samu matar aure, 'yar Maliki Bararo ce." Tashi zaune ta tana yatsina fuska kamar Momi na ganin ta ce, "'Yar wace ce?" Ɗan murmushi ta ce, "Ba 'yar kowa ba ce, a ƙasar Malama a wani ƙauye take. Kawun Kusani zai tafi dajin neman mai aure." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, mun shiga uku. Aure kuma yanzu haka yaya ce zai aure ta? Kai, na rantse da Allah akwai wata a ƙasa. Momi, karki yadda, ba a cikin hayyacinsa yake ba. Shi da yake ƙyanƙyamin irin su. Momi, dole na dawo ƙasar nan ko Nadim ya yarda ko bai yarda ba. Wallahi ko da me take yawo sai ta basa don kutumar ubanta. Shi kuma irin ƙaddararsa kenan. Ita wancan 'yar iska 'yar matsiyata bata sauya zani ba. Ya je zai kwaso mana 'yar gidan fakirai. Kin san Bararoje da surkulle, wallahi ta yi wa yaya Asin. Na shiga uku, Allah kar ya ba ta ikon shigowa cikin mu. Ni na zata za ki ce mu 'yar shugabar ƙasar Mali ce, sai ya je ya kwaso mana 'yar gidan Malam Shehu. Momi ta ce, "Haba Ahlan, na zata za ki farin ciki sai kuma ki dinga faɗar waɗannan maganganun. Allah ya baki haƙuri, amma wallahi sai na faɗa wa Anti Yasira, don wallahi na san bata sani." Momi ta ce, "Ahlan, addu'a za ki taya shi da shi, idan alkhairi ce Allah ya bashi ita." Ba dan ta amince ba ta ce to. Momi ta ce, "Sai an jima." Sallama suka yi. Anisa wani irin ciwo take ji a cikin zuciyarta, da ma ɗan sauƙi ta samu mai taya ta. Ta san idan ba a diyan mahaukaciya ba, ba mai koya wa Momi baya. Wannan kenan. Zuba uban tagumi Madam Grace ta yi ta ce, "Kin gaji ko?" Cikin takaici Halimatu ta ce, "Eh wallahi, gobe muna da jaraba." Janyo ta ta jikinta tana shafa cinyarta tare da yi mata tafiyar tsutsa ta ce, "Ko baki zauna kin zana jarabawan nan ba, za ki ga kin fita da pass AA, ke da CO har abada." Halima tashi ta tsaye ta ce, "Zan tafi saboda ina so na yi karatu, gobe muna da jaraba." Madam Grace ta ce, "Oh my God Halima, in har kina tare da ni ba ke ba karatun jarabawa. Ana fa yin karatu ne domin jarabawa, ke kuma kina da ni ba ki da wata matsala." Da sauri Halima ta kalle ta ce, "Madam Grace, ni ba ni da wata matsala in har wannan jarabawa na ci. Sauran kuma zan yi karatu shi kenan. Gaskiya ba zan ƙara maimaita abu makamancin wannan ba, saboda ba kyau ga Madam Safiya. Ni wallahi ban san ya zan yi ba. Dole ita ma na je gurinta, ni gaskiya haƙura zan yi." Madam Grace ta ce, "Shikenan ki haƙura, amma kin san za a kafe result. Ki ga dukka kin faɗi jarabawar da kika zana, kin ci ko baki ci ba. I will teach you a lesson if you don't do what I want." Da sauri Halima ta kalle ta, jikinta na rawa, shikenan ta shiga uku. Ba za ta iya wannan rayuwar neman matan ba. Gwara-gwara zina, kai rayuwar jami'a ko rayuwar bala'i. Gumi ne ya shiga keto mata cikin tsananin baƙin ciki ta ce, "To zuwa yaushe agreement ɗinmu zai ƙare?" Madam Grace ta ce, "Iya lokacin da kika gama jarabawar ki, ni ma zan yi ƙoƙari na ga kin fito da pass. Ba sai an faɗa miki wahalar maki a jami'a ba. Kin sani, don haka dole ki dawo gurina da zama, saboda ina so na kasance da ke." Rinsa idonta ta yi tana jin zancen nata na yi mata ɗaci a zuciya. Rigarta ta ɗauka za ta saka, Madam Grace ta ƙwace. Rungume ta tai Halima ta ce, "Wallahi duk jikina ciwo yake ni, ina so na koma hostel." Madam Grace shafa bambar ɗin Halima ta tare da zuge zip ɗin siket ɗin Halima ta ce, "Please ki bari ni sau ɗaya sai ki tafi." Ta ƙarashe maganar tana ɗago haɓar Halima tare da sakar mata kiss a wuya. Ja da baya ta ce, "Wallahi ko ina zafi yake ni, kalli nan yayi ja kamar ɗanyen nama." Ta faɗa hakan tana nuna mata gabanta wanda ya yi ja, duk da Halima baƙa ce, amma saboda dutsen gurin da Madam Grace take yi, ya yi wani irin ja kamar ciwo. Dafa kanta ta ce, "Ayya sannu zami, amma ba zan taɓa miki nan ba." Ta ƙarasa maganar tana matsa na shanun Halima, zuwa yanzu duk sun yi laushi. Zama ta ta zuba uban tagumi, shikenan ta kawo kanta inda za a kashe ta, ba tare da ta ci moriyar karatun da take ba. Jin knocking suka yi, da sauri Madam Grace ta gyara rigarta ta ce, "Ina zuwa, kar ki mai da kayanki." Ta ƙarashe maganar tana fitowa falon, buɗe ƙofar ta ganin Madam Safiya ta haɗe rai. Ita kuwa Madam Safiya sai zara ido take tana faman harare-harare. Madam Grace sarƙe hannuwanta ta yi a ƙirjinta, ta yi kamar bata ga Madam Safiya ba. Sosai ta shaƙa a fusace ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ina Halima take?" Cikin tsiwa Madam Grace ta ce, "Na cinye ta." Cikin ihu ta ce, "Me kike tunani? Ki yi maza ki fito min da Halima ko yanzu ranki ya ɓaci." Madam Safiya ta faɗa tana hankaɗa Madam Grace. Rufe ƙofar ta ta shiga ɗaki da sauri ta bi ta Halima da take kwance.
Ganin su ta gabanta ya faɗi. Da sauri Madam Safi ta hau gadon ta tsarki glass ɗin Halima ta fara sha kamar wata yarinyar goye. Ganin haka Madam Grace ita ma ta hau gadon ta fara shan ɗayan. Sosai Halima ta ga ta kanta, daman gashi zafi yake mata. To ga mutum biyu na aiki a kanta. Hannu Madam Safiya ta kai gabanta, ba shiri ta saki wani irin kuka domin wajen ya zama ciwo ko a jikinta, sai ma cika na shanunta da ta komar da kanta kan headquarter ɗin Halima. Wannan kenan.
Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala, sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ƴa mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da tsari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: Maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, muski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800.
Masu sauraro, a nan zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Jami'a Ce, wanda taku Umu Yasmin ta wallafa. Idan kai kuki ya kasance baki a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ina godiya.